ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsir Suratul Anbiya, inda muka kwana akan aya ta 40 a 95 da 6. Kafin mu shiga karatu, akwai tambayoyi da muka saba ansawa. Akwai wani yake cewa, assalamu alaikum. Yake cewa, malam, ni ina da aƙidar cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama, to amma ana son a ruɗar da ni. Wani malami ne yake cewa akwai dalilai har guda uku da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana ƙasa. Dalilan kuma kamar haka. Na ɗaya, a ina Allah subhanahu wata'ala ya gana da Annabi Musa, a sama ne ko a ƙasa? Na biyu, aya ta 6 a cikin Suratul Mujadila ta bayyana cewa Allah yana tare da mutum ko kaɗan, yana tare da mutane ko kaɗan ko da yawa. To a ina mutane suke, a sama suke ko a ƙasa? Sannan na uku, hadisi ya ce Allah subhanahu wata'ala yana kusa da mutum fiye da jijiyar wuyansa. To ina mutum yake, sama yake ko ƙasa? Shi mai tambaya ya ce yana da aƙidar cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama, amma ya ce dalilai guda uku aka bashi waɗanda suka rikitar da shi. Dalilai nawa aka bashi na cewa Allah yana sama? Idan har dalilai uku za su rikita ka, ta yaya dalilai barkatai masu yawa ba za su iya ceto ka ba? Dalilan da suke nuna istiwa'in Allah subhanahu wata'ala akan al'arshinsa, ayoyi ma kawai a cikin Alƙur'ani masu cewa Ar-Rahmanu alal arshi istawa wajen guda bakwai ne. Kaga sun ninka waɗannan, banda ayoyin da Allah subhanahu wata'ala a ciki yake nuna uluwinsa, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, a amintum man fi as-sama', wanda duk suna tasabbih isma rabbikal a'la wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Ayoyi da dama waɗanda duk suke nuna Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka akan halittunsa gaba ɗaya. Dan me waɗannan ayoyin ba za su iya ceto ka ba, sai ayoyi guda uku ne waɗanda za su dilmiyar da kai? Na farko, duk waɗannan ayoyi da waɗannan dalilai da ya kawo, ba wani dalili da yake kore waɗancan dalilai waɗanda suke ƙarara masu bayyana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita akan al'arshinsa, daidaito wanda yake ya dace da zatinsa. Na farko, a ina Allah subhanahu wata'ala ya gana da Annabi Musa? Ya gana da Annabi Musa a fi janibin Turul Ayman, kamar yadda Allah ya faɗa. Ganawa ba ita ce cewa Allah anan yake ba, ko kuma a cikin Alkur'ani an ce maka a nan gurin Allah yake. Akwai aya da ta nuna cewa inda Allah ya gana da Annabi Musa a nan ne matabbatar Ubangiji? Babu wata aya da ta faɗi haka. Ta yaya za ta zama shubha? Ko shubha ba ta zama bare ta zama hujja.
Ko su waɗanda suke cewa Allah subhanahu wataala yana ko ina, duk da cewa wannan ba aqida bace, hatta asha'ira, hatta ash'ariya ba sa faɗar haka, hatta 'yan ash'ariya ba sa cewa Allah yana ko ina. Su cewa suke Allah baya ko ina, ba cewa suke Allah yana ko ina ba, cewa suke ba a yi wa Allah ina, ba maganar cewa yana ƙasa. Masu faɗar wannan cewa Allah yana ko ina ashabul hulul ne, masu cewa Allah yana cakuduwa da halittunsa, yana gaurayuwa da halittunsa, wanda aƙida ce ƙazantacciya, aƙida ce ƙazantacciya mara kyau. Amma ko asha'ira da maturidiyya waɗanda suka yi hannun riga da mu a cikin sha'anin uluwullahi subhanahu wata'ala ba sa faɗar haka. Saboda ka jahilci ne ma mutum ya zo yana ƙoƙarin danganta kansa da ash'ariya kuma yana cewa Allah yana sama, Allah yana ƙasa. Wannan jahilci ne. A Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan ko'ina da iliminsa da saninsa da ikonsa, ko'ina babu inda bai kewaye da wannan ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da bawansa a ko'ina yake, sai kasa ji maganar ka, a maganar Allah irin maganar ka ce da take da iyaka, wadda dole akwai iya inda za ta iya tsayawa duk ƙarfin murya ka kuwa, ko ma za a yi maka ƙare-ƙare irin wannan da ake ƙara mana muna muku tafsiri ko wa'azi, ai akwai iya inda za ta tsaya. Wani lokaci ana yi wanda ya cewa shi baya ji, ko yana ji kaɗan kaɗan, ko baya a ji a guri kaza. Kana fita da ƙwaryar masallacin nan ba a jin kuma wannan sautin, kuma sai 'yan wurare da kaɗan. To maganar Allah ba haka take ba, kamar yadda jinsa baya da iyaka, ko ina kake zai ji ka. Lokacin da a Khawla bintu Tha'laba ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kuka masa sha'anin mijinta wanda ya zihari da ita, Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa tana gefe a tsaye amma ba ta jin wani abin da mata take faɗa, ba ta jin abin da take faɗa, gashi a gida ɗaya suke. Lokacin da ta tafi, Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. A lokacin Aisha take cewa alhamdulillah alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci kowane sauti a ko ina yake. Tace ina qad kuntu fi nahiyatin wa yakhfa alayya min kalamihima, ina wani ɓangare na gida amma bana jin wani abu da suke faɗa. Amma Allah ya saukar daga min fawqi sab'i samawat cewa qad sami Allahu qawla lati tujadiluka, haƙiƙa Allah ya ji maganar matan nan da take muhawara da kai. Wa tashtaki ila Allah, tana kai kokenta ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawarku. To haka yadda Allah yake jin magana su, haka zai iya magana da duk wanda ya ga dama a ko ina yake. Saboda haka ba wai sai Ubangiji subhanahu wataala ya nemi muhalli a nan ƙasa sannan zai iya magana da mutum ba, amma in ya daidaita akan alshin sama zai iya magana da bawansa ba. In mutum ya faɗi haka to ya tauye wa Ubangiji subhanahu wataala fafaɗan ikonsa, ya tauye masa sifarsa ta magana, ya tauye masa sifarsa ta ji. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gana da Annabi Musa, amma wannan ba shi yake nuna khuluwa arshihi ba, cewa ya bar al'arshinsa ko a'a, a nan daman yake, a nan Annabi Musa ya same shi. To sai a hujjarsa ta biyu, suratul Mujadila. Suratul Mujadila yana ishara zuwa ga faɗar Allah, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. Wannan ayar yake ishara zuwa gare ta. Ayar tana cewa she baka gani cewa Allah subhanahu wata'ala yana sane da abin da ke sammai da ƙasa ba? Babu wasu masu ganawa su uku face Allah ne na hudunsu, ko su biyar face Allah ya su, ko su huɗu face Allah ne na biyar su, na su biyar face Allah ne na shidan su, ko ƙasa da haka ko sama da haka face Allah yana tare da su. Sannan zai ba su labarin abin da suka aikata ranar gobe kiyama, lalle Allah masanin komai ne. Wannan ayar bata ce Allah subhanahu wata'ala yana guri kaza tare da mutane ba, ko yana gaure da mutane, babu inda Allah ya faɗi haka.
Allah ya maganar ma'iyya ne, ma'akum, ma'akum. Kalmar ma'a ba wai tana nuna cewa sai mutum yana tare ko sai abu yana tare da kai da zatinsa sannan ake amfani da ma'a ba. Inda mutum yana jin larabci, ma'a la tujibu al-ma'iyyah adh-dhatiyya, la tujibu as-suhba, ba ta wajabta sai mutum kuna tare da shi ko sai wani abun da kuke tare da shi da jikinsa sannan ne za a amfani da ma'a. Ko da kuwa tana ɗaukan wannan, takan iya ɗaukan ma'anar gaurayar abu da abu, kamar ka ce alma'u ma'al laban, ko ja'altul ma'a ma'al laban, kana haɗa ruwa da nono. Kaga a nan ana nufin gauraya su guri guda, ka yi amfani da kalmar ma'a. To haka nan akan yi amfani da kalmar ma'iyya, ana nufin wane yana tare da kai, amma ba wai yana nufin cewa gangar jikinsa da taka duk a haɗe suke ba ko a guri guda suke. Ko a Hausa muna amfani da ita haka, ce je ka ina tare da kai, ce duk abin da kake yi, duk abin da kake faɗa muna tare. Sau na yawa muna nan muna karatu, wani zai bugo waya ce mala ai muna nan tare da ku. Yana nufin cewa duk abin da muke yi shi ma yana bibiya, yana sane da me muke yi, shine yana tare da mu. Ce je ka ina tare da kai, ko wata rigima ta bullo, ce je ka ina tare da kai, ma'ana zan goyi bayan ka. Saboda haka tarayya a nan ba tana nufin cewa tarayya ta jiki ba. Larabawa suke cewa sirtu wal qamar, ko sirtu ma al qamar, ko safar al musafiru ma al qamar. Wata yana can sama, amma ana maganar matafiyi suna tafiya tare da shi. Lokacin da suke tafiya a cikin sahara suna tafiya, zaka kana tafiya wata kamar yana tafiya tare da kai. To wata a ƙasa yake ko a sama yake? A sama yake, amma kuma suna amfani da ma'a. So alma'iyya ba ita tana nufin koyaushe in aka kawo ta tana nufin gaurayar abu da abu ba. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa yana maganar munafukai cewa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan suka koma tare da shaidanansu sai su ce inna ma'akum, muna ta nan tare da ku. A nan me suke nufi? Suna nufin cewa duk inda suka shiga suna ɗamfare da su, suna bin su, suna bin su a cikin gidajensu, a ɗakunansu, akan gadajensu na bacci? A'a, suna nufin cewa ra'ayinmu da naku ɗaya ne, muna musu izgili ne kawai da muke cewa mun yi imani, amma tare muke. Saboda haka wannan ma'iyya ita ce malamai suke kasawa guda biyu: akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa ta Ubangiji kenan. Akwai ma'iyya amma, Ubangiji subhanahu wataala yana tare da bayinsa duka da iliminsa, yana tare da bayinsa da jinsa da ganinsa da ikonsa. Duk inda kake Allah subhanahu wataala yana ganinka, yana jinka, yana da iko a kanka. Wannan ma'iyya ce da ta shafi kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Allah yana jinsa, yana ganinsa, kuma yana da iko a kansa a duk inda yake. Wannan ita ce ake cewa ma'iyya amma, wacce ta shafi kowa da kowa. Ita ce a nan Allah yake magana a wannan aya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara buɗe ayar da maganar ilimi, ya rufe ta daga maganar ilimi, wanda zai baka cikakken bayanin wacce ma'iyya ake nufi a nan. Alam tara anna Allah ya'lamu, kaga ashe maganar ilimi ake, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa fil ard. Sannan sai ya ce ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum. Karshe ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Kaga maganar ilimi ake. Ma'akum bi ilmihi, yana tare da ku da iliminsa, saboda ya san abin da yake sama, ya san abin da yake ƙasa, kuma masanin dukkan komai ne. Wannan haka ayat ta ce, babu inda ayat ta ce yana tare da ku da zatinsa. Saboda ayar ta fassara kanta. Ayar da take cikin Suratul Hadid ita tana ƙara fitoma da abin ƙarara, inda ta tabbatar da Allah subhanahu wataala istiwa'i a al'arshinsa, sannan kuma ta tabbatar da ma'iyyarsa tare da kowa, wanda yake nuna cewa istiwa'insa baya kore ma'iyyarsa, ma'iyyarsa ba ta kore istiwa'insa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida.
Sai ya ce thumma stawa 'ala al'arsh, sannan ya daidaita kan al'arshinsa. Ya'lamu ma yaliju fil ard, yana sane da abin da yake shiga cikin ƙasa. Kaga kalmar ya'lamu ilimi ta zo, yana sane da me yake shiga cikin ƙasa. Wa ma yakhruju minha, yana sane da abin da yake fitowa daga ƙasa. Wa ma yanzilu minas, yana sane da abin da yake saukowa daga sama. Wa ma ya'ruju fiha, yana sane da abin da yake hawa sama. Sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke yana tare da ku. Da me? Da abin da yake magana akan sa ilimi. Iliminsa ya kewaye komai, saboda duk inda kuke iliminsa yana tare da ku. Kaga a ƙarshen ayar an tabbatar da ma'iyya, farkon ayar an tabbatar da uluwullah, istiwa'un Ubangiji subhanahu wataala akan al'arshi. Ƙarshen ayar baya warware farkonta, farkonta baya warware ƙarshenta, domin a maganar Allah ba ta warware junanta. Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Babu saɓani a cikin maganar Allah, babu tufka da warwara. Saboda haka ƙarshenta wa huwa ma'akum aina ma kuntum baya warware thumma stawa 'ala al'arshi, thumma stawa 'ala al'arshi baya warware wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Fassarar da take wannan ma'iyya din ma'iyya ce ta ilimi, shine abin da ya zo a cikin ayar ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha har zuwa ƙarshen ayar. Wallahu ma ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Kaga ma'iyya ce ta ilimi, ma'iyya ce ta ganin abin da kuke yi. Wannan ita ce kira ma'iyya amma. Saboda haka akwai ma'iyya khassa, ita kuma Allah yana tare da dukkan wani mutumin kirki da ƙarfafawarsa da nasararsa da goyon bayansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana la tahzan inna Allah ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah subhanahu wataala yana tare da mu, yana tare da mu da nasararsa. Don yadda farkon aya illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, farkon aya da zai gaya maka Allah yana tare da mu da nasararsa da ƙarfafarsa. Ayoyin da suka zo haka za su sanar da kai illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. Kaga ashe ma'iyya ce ta nasara, ma'iyya ce ta ta'yidi, ma'iyya ce ta nasara, ma'iyya ce ta kuma goyon baya da ƙarfafa. Saboda haka ba wai ma'iyya ce ta zati ba, zatin Ubangiji subhanahu wataala ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Haka nan inda Allah subhanahu wataala yake ga Annabi Musa da Harun la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, kada ku ji tsoro ina tare da ku da me? Asma'u wa ara, ina ji ina gani. Saboda ka duk ayoyin da za su zo suna nuna maka yadda ma'iyyar take. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Wannan ma'iyya ce ta nasara, ta taimako, ta abin nan. In ka karanta siyakin ayoyin zaka fahimci cewa duk inda ma'iyya din ta zo zaka ga abin da yake fassara wannan ma'iyya din ta taimako ce, ta nasara ce, ta goyon baya ce, ko a'a ma'iyya ce ta ilimi kawai da taimako, ta ilimi da gani da kuma iko, wato kudura da sultan. Allah subhanahu wataala yana cewa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa aqradtum Allaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya fassara ma'iyar da cewa zai kankare musu laifukan su, zai shigar da su aljanna. Wannan ma'iyya ce ta Ubangiji subhanahu wataala, kasancewarsa tare da su zai musu wannan gatan. Sauraka fassara ayar kamar abin da yake cikin ta mai fassara ta ka fassara ta san zuciya, wannan ba daidai ba ne. Aljahamiya su aka san suna hujja da wannan ayar, waɗanda suke ƙoƙarin su tabbatar da cewa Allah yana gauraye da halittunsa, wanda kuma wannan nakasa tawaya ce ga Ubangiji. Sannan inda ya ce hadisi ya ce yana kusa da mutum fiye da jijiyar wuyansa, ina cin yana so ya faɗi ayar da take cikin suratul Qaf, ya ce hadisi da cewa akwai hadisi da yake da wato wannan ma'anar, amma dai akwai aya ta Alqur'ani, wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Ita ma wannan ayi inda za ku duba farko abin da Allah subhanahu wataala ya magana iliminsa. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Mun halicci mutum muna sane da abin da zuciyarsa take sakawa. Sannan sai ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun fi jijiyarsa kusanci da shi. Kaga ana magana kusanci da mai da ilimi. Gabanta kuma ya ƙara fassara ta. Iz yatalaqqa almutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan shi yake fassara maka nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mala'ikunsa suna nan kewaye da kai, duk abin da zaka furta suna nan a halarce, kuma suna nan a tare da kai, a manne da kai, suna kuma rubuta duk abin da kake yi. Wannan babu kusancin da ya kai wannan. To shi yasa Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ilimin Allah ya san abin da kake sakawa tun kafin ka furta shi ma, tun kafin ka aikata shi ka fito da shi fili. Na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Akwai kusanci da yafi wannan? So ayar kanta da abin da yake ayar da take gabanta duk suna fassara maka ma'anar aqrabu ilayhi min hablil warid. Ba yana nufin cewa Ubangiji subhanahu wataala yana manne da jijiyar wayarka ba ko yana cikin wuyanka a abin nan. Wannan Allah subhanahu wataala tanazzaha an zalik. Domin yayin da zaka jingina wa Allah irin wannan, kamar kana jingina masa hulul ne, yana sauka a gurare masu najasa, a gurare na kai da kanka kake ƙoƙarin kauce musu. Muna da banɗaki, muna da ramin banɗaki, muna da cikin kwatami, muna da, zaka ce duk Allah yana ciki? Ba na jin akwai wanda zai yarda ya jingina wa Ubangiji irin wannan abin da shi karan kansa ba zai so a sifanta shi da wannan ba. Walillahi almathalul a'la. Duk abin da zaka iya cewa kamala ce, Ubangiji ya fi cancanta da ita. Ina tsoron wanda ya cinye mana tambayoyin namu duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka fara jiya, yana magana cewa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum ilaina la yarji'un. Akwai kafin wannan, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. Wannan gabar wa inna lahu katibun ba mu magana akan ta ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda ya ayyuka na ƙwarai alhalin yana mumini, fala kufrana li sa'ihi, to babu musantawa ga ayyukansa. Duk abin da ya Allah subhanahu wata'ala ba zai masa rintansa ba. Ranar gobe kiyama za a tabbatar masa da ladansa cikakke, har ma a ninninka masa akan abin da ya zo da shi, ba za a rage masa daga komai ba daga cikin ladansa. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki, Allah yana ninninka su ma, ba maganar ko a tauye masa, ba za a tauye masa komai ba. Wa inna lahu katibun, Allah ce lalle mu masu rubuta shi ne. Allah yana da mala'iku kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mala'iku ne masu karamci, sannan kuma marubuta ne, suna rubuta duk abin da yake aikatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi haka ba dan ba zai iya kiyaye abin da bawansa yake yi ba. Duk abin da bayi suke, Ubangiji ya kiyaye shi, ya san da shi. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ce Allah ya kididdige duk abin da kuke yi. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana cewa innama hiya a'malukum, ayyukan ku ne, uhsiha lakum, da nake kididdige muku su, thumma uwaffikum iyyaha, sannan cika muku ladan su. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya ga alkhairi, sakamakon alkhairi, to ya gode wa Allah. Waman wajada ghaira zalika, wanda ya ga akasin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Ubangiji ya san duk abin da muke. Allahu bi kulli shay'in alim, alimun bi dhati sudur. Babu abin da yake tare da bawa da Allah bai sani ba. Ilimin sa ya kewaye komai, a hada bi kulli shay'in ilma. Ilimin sa ya kewaye komai. To amma duk da haka Don ya tabbatarwa da ɗan adam adalcinsa. Sai ya zanto ba zai kama shi da iliminsa kaɗai ba, ba zai kama shi da cewa na san kayi kaza ba ko na san za ka yi kaza. Sai ake rubuta abin da ya yi, ta yadda a ranar gobe kiyama za a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ayyukanka da kanka, kai karan kanka ka isa kai wa kanka hisabi, kai da kanka. Saboda ka dan adam a bashi littafin ya duba ya ga tabbas ayyukansa ne. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangiji subhanahu wataala zai bashi littafin sa a hannunsa, ce karanta ka gani akwai abin da baka yi ba aka ce kayi, ko akwai wani kyakkyawan aiki da kai ba a rubuta ba. A lokacin dan adam zai rikice, ma li hadha alkitab, wani irin littafi ne shi wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, bai bar abu ƙarami da babba ba sai ya kididdige su. Allah ce wajadu ma amilu hadiran, suka samu abin da suka aikata gashi a halarci a gaban su. Wala yadhlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar kowa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdara wa ma amilat min su, ranar da kowane rai zai ga abin da ya aikata gashi an halarto masa shi a littafansa, a littafin ayyukansa, da mai kyau da mara kyau. Don Ubangiji baya son ya zalunci bawansa da komai. To wannan dan a bayyana maka kamalu adlillahi ne, kamalar adalcin Ubangiji. In ya ga dama yana iya ana zuwa ranar gobe kiyama kawai ya san yan wuta, ya san yan aljanna, kawai ce wanda a wuce su wuta, wanda a wuce da shi aljanna. Amma Ubangiji subhanahu wataala sai ba zai yi haka ba, dan ya nuna wa bayinsa cewa su ma su yi adalci a tsakaninsu. Yana ya san mai gaskiya, ya san mara gaskiya, ya san wanda ya cancanci aljanna, ya san wanda bai cancance ta ba. Amma duk da haka baya cewa da an zo lahira ce kai wanda a kai shi wuta, ku kuma ku tafi aljanna, duk na san kowa. Baya haka. Saboda haka sai ya ajiye mizani da au ma aiki, sai an auna ma ayyukan, an auna aikin, an auna masu aikin kansu. Saboda haka wa nada'u mawazin alqist, allati za mu aje ma'aunai na adalci. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda ma'auninsa yayi nauyi to waɗannan su ne za su samu babban rabo, to wannan ya ci ya tafi aljanna. Wa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Allah ce wanda kuma ma'aunansa suka yi saka yau, to waɗannan su ne suka yi asarar kansu. Saboda haka bayan an karanta maka ka karanta, kuma sai an yi awo. Mun ji akwai laifuffuka da kai, akwai kuma ayyuka masu kyau da kai, to yanzu a zo a auna, a auna a gani wanne ne ya fi rinjaye. Allah subhanahu wataala ba zai kama ka da laifin kadai ba tare da cewa ga wasu ayyuka kayi. To a auna a gani ina ne ma'auninka ya fi rinjaya. Idan ka kyawawan ayyukan suka fi yawa, akwai munanan amma kaɗan ba su rinjayi masu abin da kyawawan ba, sai ce fa'ula'ika humul muflihun. To waɗannan sun rabauta, waɗannan a kai su rayuwa fa huwa fi ishatin radiya, a kai shi rayuwa wacce take yardadda, wanda zai yarda da ita. Wanda kuma ma'aunansa na laifukansa na laifukan suka yi rinjaye, to waɗannan sai a ce waɗannan su suka yi asarar rayuwarsu. To kaga wannan duk tamamul adli ne, duk da cewa gashi ka zo da laifuffuka, amma Ubangiji subhanahu wataala sai ya zanto ba kawai za a dubi laifi ba ne a yi maka hukunci, sai ya zanto sai ma an auna, gashi an rubuta, sannan kuma a zo a yi awo, sannan a yafe maka wasu. Saboda haka ashe kaga Ubangiji subhanahu wataala yana da cikakken adalci. Wa yakum mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ce, ƙwayar khardal, ƙwayar komayya na aikin mutum, sai an kawo shi a ranar. Wa kafa bina hasibin, mun isa mu zan masu hisabi, babu kuma wanda hisabin sa ya kai na Allah subhanahu wataala. Inna Allah sari'ul hisab. Ubangiji ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan ayar ta fi kowace aya ban tsoro alqur'ani. To man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu.
Ce in kai aiki kwatankwacin ƙwayar komayya na alkhairi, za a nuna maka shi, za ka gan shi. In kai aiki kwatankwacin ƙwayar zarra, zarra da Larabci ‘ya'yan tururuwa su ne zarra. An ce zarra da Larabci ba abin da a yanzu aka ce zarra ana nufin atom, ɗan bincinan da ya fi kowanne ƙanƙanta a cikin abin da za ka kira shi jiki, wanda ba a ganin shi sai da na'urori waɗanda suke girmama abu. To wannan shine zarra a yaren ilimi na zamani, amma a wurin Larabawa su ba san wannan ba. In aka ce musu su abin da suke kira zarra shine ƴaƴan tururuwa. Akwai wanda ya taba ganin ɗan tururuwa sanda ta haihu shi? To ko da gwargwadon wannan ka aikata na sharri, za ka gan shi. To wannan yana da ban tsoro. Shine wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Allah yana tsoratar da ku kansa, yana ku kiyaye shi, ku kiyaye shi. Allah ya san abin da ke zukatan kowa. Ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Ya san abin da yake zuciyar kowa, dan haka ku kiyaye shi, inji Allah, ku kiyaye shi. To saboda haka wa inna lahu katibun, wannan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan da ya tabbatar ma dan adam adalcinsa. Sannan Allah ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Haramun ne ga wata alƙarya da muka halaka ta, annahum la yarji'un, cewa su za su dawo. Babu wata alƙarya da ta saba wa Allah subhanahu wata'ala, ta ƙaryata annabawan Allah, har Allah subhanahu wata'ala ya hallaka su, kamar mutanen Annabi Nuh ko mutanen Annabi Hud da mutanen Annabi Salih, wato Adawa da Samudawa, da mutanen Annabi Shu'aib da sauran al'ummu da Allah ya hallaka. A ce waɗannan al'ummu za su dawo duniya, ba za su yi ba. Haramun ana nufin mumtani, ba zai yiwu ba waɗannan al'ummu su dawo. Sun tafi ga Allah subhanahu wata'ala, sun bar duniya, babu ranar dawowarsu. Fa hal tara lahum min baqiya? Sai kana ga sauransu a yanzu a bayan ƙasa? Babu wanda zaka gani a bayan ƙasa, sun tafi, sun tafi kenan. Haramun, kalmar haramun ɗin a ƙira'ar Hamza da Kisa'i da ruwayar Abubakar an Asim, ƙira'ar Abubakar, ruwayar Abubakar an Asim, sun karanta shi da wahirmun, wahirmun ala qaryatin ahlaknaha, bi iskanin ra, wahirmun. Sauran kuma makaranta sun karanta ta wa haramun. At-tahrim, kalmar tahrim tana zuwa da ma'ana at-tahrimu shar'i da kuma at-tahrimul kauni. Akwai haramtawa ta shari'a, Allah ya saukar da doka ce kaza haramun ne, qad fassala lakum ma harrama alaikum. Ana nufin at-tahrimu ash-shar'i. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wahayi da zai ce abu kaza haramun ne. Wannan ana samun shi ta hanyar Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ake kira haramtawa ta shari'a. Akwai kuma at-tahrimul kauni. At-tahrimul kauni shine Ubangiji ya kaddara ka rasa abu, shine ya haramta muku. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa haramna alaihi al-maradi'a min qabl. Allah yana magana Annabi Musa alaihi salam lokacin da mutanen Fir'auna suka tsince shi a cikin ruwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya Annabi Musa yana jariri ya ƙi yarda ya karɓi nonon kowace mai shayarwa. Duk wata mai shayarwa da ta zo za ta shayar da shi, sai ya ƙi karɓa. Sai Allah ya faɗi wannan rashin karɓar nonon nata, sai Allah ya fassara shi da haramci. Annabi Musa a lokacin ba mukallafi wani da aka haramta masa aka halatta masa. Wanda shi ake kira at-tahrimul kauni. At-tahrimul kauni, Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta wa mutane abu, ma'ana ya hana musu wannan abun, kamar yadda ya hana Annabi Musa yana jariri ya kama nonon wata mace, wata mai shayarwa. Kissar Annabi Musa har ila alaihi salam, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce Ya ce su shiga Baitul Maqdis. Aka samu suka yi ta yi wa Annabi Musa taurin kai. Allah subhanahu wata'ala da ƙarshe ke cewa fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ce Baitul Maqdis ta zama haramun gare su. Anan haramci ba na shari'a ba, ma'ana Ubangiji ya sanya su suka yi ta ɗimuwa, suka yi ta abin nan yawo a cikin abin nan Sahara ta Sina, sun kasa ma gane hanyar da za ta kai su Baitul Maqdis. Saboda me? Saboda taurin kai da suka yi wa Annabi Musa alaihi salam, ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bayna wa bayna al-qawmi al-fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. To wannan kalma muharrama a nan tana nufin at-tahrimul kauni. To wannan shine a nan ma aka yi amfani da shi wa haramun ala qaryatin ay mumtani'un, ba zai yiwu ba ga wata alƙarya da Allah ya hallaka ta kuma a ce su dawo duniya. A wasu daga cikin malamai, wannan tafsirin da muka faɗa na farko ɗin nan shine tafsirin da aka ruwaito cikin maganganun Abdullahi dan Abbas da kuma almajirinsa Ikrima da kuma Qatada. Hakanan shine tafsirin da Alwahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit ko kuma Alwajiz da kuma ainihin Ibnu Kathir da As-Sa'idi suka fassara. Ma'ana ba za a bar, ba za, haramun ne a ce su dawo duniya, a ce su dawo duniya, sai ta zama laɗin nan sila ce, laɗin nan sila ce an kawo ta don a ƙara ƙarfafa kore wannan yiwuwar cewa za su dawo duniyar. Ibnu Jarir da Annahas su kuma sun fassara haramun ala qaryatin ahlaknaha cewa Ubangiji subhanahu wataala yana cewa bai yiwa ga wata alƙarya da Allah subhanahu wataala ya hallaka ta ta hanyar toshe musu wato zukata, ya zama wani abu na shiriya ba zai shiga ciki ba, a ce wannan alƙaryar ta dawo ga Allah ta tuba. Wato duk wanda kafirci ya riga ya mamaye zuciyarsu har ya toshe musu dukkan wata kafa da shiriya za ta iya shiga, to wannan yana da wahala kuma su tuba su dawo ga Allah subhanahu wataala. Ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yayin da suka karkace hanyar Allah sai Allah ya karkatar da zukatansu. Abin sarrafa Allahu qulubahum, Allah ya karkatar da zukatansu, ya zanto ba sa iya jin wani abu na gaskiya, ba sa iya karɓar wani abu daga annabawan Allah na shirya. To saboda su sun fassara cewa la yarji'un, cewa ba za su dawo, wato a ce su dawo su tuba, wannan ba zai yiwu ba. Daga cikin waɗanda suka yi wannan fassara akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Wannan Allah subhanahu wataala yana sanar da mu sunnar sa ne, Ubangiji yana sanar da mu sunnar sa a cikin halittarsa, al'adarsa a cikin halittarsa, musamman ma al'ummun da suka gabata. Kuma wannan dan a nuna cewa daga cikin kafiran Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta musu wa'azi ba dare ba rana, akwai waɗanda ba zai yiwu su dawo su yi imani, sun yi gaba sun tafi kenan, ba za su taɓa dawowa su tuba su koma ga Allah subhanahu wata'ala ba. Su ne waɗanda Allah ya ƙaddara hallaka su a yaƙin Badar, irin su Abu Lahab, irin su abin Utba, irin su Rabi'a, Utba ibn Rabi'a, irin su Al-Walid ibn Utba, irin su Uqba ibn Abi Mu'ayt, da sauransu da sauransu, waɗanda aka kashe su a yaƙin Badar. Waɗannan Abu Lahab bai je yaƙin Badar ba, ba shi da lafiya sanda aka tafi yaƙin Badar, amma sauran waɗanda aka kashe yaƙin Badar duk wannan yana nuna cewa kafirci ya riga ya kanta a zuciyarsu, babu yadda za a yi su dawo su yi imani. Wa nuqallibu af'ilatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Ubangiji yake yin sakamako ga dukkan wanda yake bijirewa hanyar Allah, dukkan wanda yake bijirewa karantarwar shari'a. Yau da gobe zuciyarsa ƙara cunkushewa take da barna, har a kai wani munzalin da ba shi ba shiriya kuma har abada. Saboda ka bawa ya guji abin da zai jawo Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tab'i akan zuciyarsa, ya rufe zuciyarsa ruf, duk wani alkhairi ba zai shiga ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sifanta su da kalkhuzi mujakhiya, la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran.
Zanto kamar kifaffen kofi, kofin da zaka kifa shi, in zaka ɗauko tekun duniya duka zuwa masa ba zai shiga cikinsa ba, ka riga ka kifa shi, ruwa ba zai shiga ba. To haka zukata suke komawa, babu wani alkhairin da za su ji su karɓa, babu wani abin asha ko wani abin tir da za su yi tir da shi. Duk wata barna za su karɓa, amma kuma duk wani alkhairi za su furzar da shi. Wasu daga cikin malamai suka ce laɗin nan da take cikin ayar tana nuna, tana ɗauke da ma'anar tala wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un, ma'ana ba zai yiwu ba ga wata alƙarya da muka hallaka ta a ce ba za su dawo gare mu ba, wato ba za su koma ga Allah subhanahu wata'ala ba. Dukkan wata alƙarya da Allah ya halaka sai Ubangiji ya tashe su, ya kuma yi musu hisabi ranar gobe kiyama, kuma ya musu uquba a can. Saboda haka la a nan tana babinta, tana nan a babinta. Wannan yana daga cikin ma'anonin da Ibn Atiyya ya ce zai iya yi wa ayar. Hakanan Albiqa'i shi ma ya tafi akan wannan ma'anar. Kuma abin da zai ƙarfafa wannan ma'anar ta biyu ga faɗar Allah wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un, suka yi kace-kace da al'amarin addinin su, suka rarraba al'amarin addinin su tsakanin su, Allah ce dukkanin su za su dawo gare mu. Saboda haka a nan akwai tabbatar da tashi bayan mutuwa ta hanyar kore akasinsa. Aka kore akasinsa shine cewa ba za su dawo ba, tunda an kore cewa maganar cewa ba za su dawo ba haka take ba, wanda yana nuna kenan an tabbatar da cewa za su dawo. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj, har sai idan an buɗe Yajuju da Majuju, wa hum min kulli hadabin yansilun, kuma su ko daga kan kowane tudu suke kwararowa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa hatta idza futiha, har sai idan futihat an buɗe asad, wato wannan shamaki, wannan ganuwa da take tsakanin mutane da ƙabilun nan guda biyu na Yajuju wa Majuju. Waɗannan ƙabilu sun fito daga kan kowane tudu suna ta gangarowa, suna ta gangarowa a guje da sauri kuma. A ma'anar buɗe wannan katanga shine lokacin da za su samu ƙofar da za su shigo, yayin da katangar ta rarake, kamar da ce fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan. Idan wa'adin Ubangiji na ya zo, wannan katanga za ta zama, za ta yi daga-daga. Wa'adin Ubangiji na gaskiya ne, wato ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya yi mana maganar Ya'juj wa Ma'juj a cikin Suratul Kahfi, kuma mun yi tafsirin ta a nan, inda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin Zulqarnain da yawace yawacen da ya a duniya, ya karaɗe gabashin duniya da yammacinta, babu inda kafarsa bata taka ba. Thumma atba'a sababa hatta idza balagha bayna as-saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Qala ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Atuni zubur al-hadid hatta idha sawa bayna as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra fama ista'u an yadhharuhu wa ma istata'u lahu naqba. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin abin da ya faru da har Allah subhanahu wata'ala ya katange ɗan adam da waɗannan ƙabilu guda biyu na Yajuju wa Majuj. Lokacin da Zulƙarnaini yake yawo har ya kai wata alƙarya tsakanin duwar watsu guda biyu, inda ya samu wasu mutane da ba sa jin wani harshe, ba sa jin wani yare sai yarensu kawai. Shine la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa fahimta yaren kowa. Su ma'ana mutane ne waɗanda iya wato mahallinsu, iya environment ɗinsu, a iya nan suke rayuwa. Saboda haka ba su da alaƙa da wata ƙabila, ballantana su koyi wani yare ba nasu ba. Shine ma'anar la yakaduna yafqahuna qawla. Sai suka ce ya zal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Ya'juju da Majuju, ƙabilu guda biyu ɗin nan, mabarnata ne a bayan mutane ne, mabarnata a bayan ƙasa. Fa hal naj'al laka kharjan, shin fa hal naj'alu laka kharjan, shin mu sa maka wata jinga Mu yanka maka wata jinga ka yi mana shamaki tsakaninmu da su. Zulƙarnain ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, abinda Allah ya bani na iko da ƙarfi ya fi wanda yake tare da ku, da haka bana buƙatar kuɗinku, abinda nake buƙata fa'inuni bi quwwa, ku taimaka min da ma'aikata da kayan aiki da duk abinda aikin katangar nan zai buƙata. Ni kawai abinda nake so kenan, amma ku mayar da kuɗinku aljihunku. Aj'al bainakum wa bainahum radma, ni kuma zan yi katanga, zan yi ganuwa tsakaninku da waɗannan mutane mabarnata. Atuni zubur alhadid, ku je ku kawo mun guntattakin karafuna, baƙaƙen abin nan karafe, guntattakin karafa manya manya. Suka je suka kawo masa, shi kuma ya tada gini hatta idza sawa baina sadafaini, sai da ya tada ginin da ya daidai da wannan duwar watsun guda biyu, duwatsu ne guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan, ta hanyar wannan ne su waɗanda ya juju suke kwararowa. Ya juju wa Majuju na ƙabilu ne guda biyu, kuma mutane ne kamar mu, komai irin halittar su irin tamu ce, ba kamar da tatsuniyoyi suke nunawa suna da wani fakeken kunne, wai suna kwanciya da ɗaya su rufe da ɗaya, waye waye, duk ba haka. Mutane ne irin suna cikin 'ya'yan Annabi Adam, sai dai kawai mabarnata ne, mutane da suke barnatsiya, za su shigo su lalata kayan amfanin gona, su lalata gidaje, su lalata kasuwanni, su yi sata, su kashe na kashewa, su koma. Saka aikin su kenan, su shiga su yi barna, su kashe-kashe, su sannan sai su fita. Saboda sun addabi al'ummomin da suke rayuwa tare da su, sun addabi wannan al'umma, kuma ga suna da ƙarfin da yawa, suna da yawan da ba za su iya tunkara su ba, don yawa ne da su. Shine ma'anar min kulli hadabin yansilun, yawan tsiya ne da su. Saboda za su yi ta kwararowa, in suka kwararo dole za su yi ta barna, sannan su koma abin da ɗinsu. Sai ya ce to da ya zo hanyar da suke shigowa, daman duwar watsu ne guda biyu, nan dutse nan dutse. Saboda sai ta da katanga tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, har sai da katangar ta yi daidai da waɗannan duwatsu. Shine hatta idza sawa baina sadafai qala fuku, yace to ku zo ku yi ta sa ziga-zigan kuna ta hura wuta, wannan bakin karfan ya ɗau zafi sosai. Sannan ya ce a kawo masa kuma narkakkiyar, a kawo masa narkakkiyar dalma, a kawo masa dalma, ya ta zuba dalma, ya ta zuba dalma har sai da wannan dalma ta ciko gurin, ya zanto babu yadda za a yi da wani abu su iya huda wannan guri ko su fita samar da ƙofa da za su shigo. To amma ce hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga Ubangiji na samar muku da wannan abu, ba yi na ba ne, ba iya tawa bace, wannan rahamar Ubangiji ce. Amma duk lokacin da wa'adi yayi, alkiyama ta matso, to wannan katangar za ta tashi daga aiki. A yanzu dai ba za su iya haurowa ba, fa masahu an yadhharu, ba za su iya haurowa ba, wa mastata'u lahu naqba, ba kuma za su iya hudawa ba su fito, su yi ƙofa da su fito. Amma in lokaci yayi, wannan duk za ta zama suna, za ta zama tarihi. Idan ka koma tafsirin Suratul Kahfi, mun yi dogon bayani da kuma bayanin cewa ba ita ce katangar Cana ba, da wasu ke cewa ita ce katangar Cana. Katangar Cana wannan sarakunan Cana ne suka yi ta, kuma ta faro daga yammacin Cana har zuwa gabashin Cana, ta tafi milamilai ne dubbanni, kuma ta duwar watsu ce da taɓo da laka. Saboda wannan kuma gashi atuni zubur alhadid ta idza sawa bayna salafain qala anfukhu. Saboda haka wannan bakin ƙarfe ne, karafuna ne manya-manya baƙaƙe, sannan kuma aka zuba dalma narkakkiya a kai. Haka katangar China take. Katangar tana duk ƙasa ce tana zaizayewa, ana renovation da duk shekara a gyaggyara, mutane suna yawo a kanta, yan buɗe ido suna hawa su yawo a kanta. Wannan kuma Allah ce fa masda'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Kuma wanda ya hau baya hango ya juju ma juju, kuma in kai har zaka hau ya juju ma juju sai kasa hawa. So ba katangar China bace. Katangar China an san wanda ya yi ta, su ma in China ba su ce ita ce ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Zainab bintu Jahsh radiyallahu ta'ala anhuma anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya shigo wajenta a firgice, yana cewa la ilaha illallah, yace wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab, ce Larabawa sun shiga uku, ga wani sharri nan ya kusanto, ya taho kusa. Futiha al-yawm min radmi ya'juj wa ma'juj mithlu hadhihi, a yau an buɗe kwatankwacin haka Sai ya haka da ɗan yatsansa, ya sanya kan ɗan yatsansa na manuniya ƙarshen tushen babban ɗan yatsansa, ya nuna musu haka, ya ce to kamar haka sun samu ‘yar kafa kamar haka kenan, katanga ta fara zaizayewa har za ta zo lokacin da ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqa. Sai yake cewa bala'i yana fuskanto Larabawa. Abin da yasa Annabi ya ambaci Larabawa a wancan lokacin, bai ce musulmi ba, dan musuluncin iyaka su iya su ya tsaya. In akwai wanda ba Balarabe ba musulmi, yan tsirari ne, su ma shigarsu cikin Laraba sun zama kamar Laraba. Shi yasa ce min sharrin wailul lil arabi, bai ce wailul lil muslimin ba, dan a lokacin daidai yake da ce wailul lil muslimin, saboda su ne musulmin. Dan kada wani ya zo dan zafin kai ya ce to dai dan bai a to ya juju wa ma juju sai Larabawa kenan, kenan ya juju wa ma juju Laraba kawai za su ci, banda mu kenan. A'a, wannan ya faɗi Laraba saboda a lokacin su ne musuluncin yake cikinsu, saboda haka da su yake magana. To shine sai Zainab bintu Jahsh take cewa ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, yanzu a halaka mu alhalin a cikin mu akwai mutanen ƙwarai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na'am idza kathura al-khabath. Nabi ce ƙwarai kuwa idan mutanen banza suka yi yawa. Saboda ka koda da mutanen kirki, in Allah ya tashi sai ya halakar da duka, da masu kirkin da na banzan gaba ɗaya, saboda na banzan sun yawa, sun yi rinjaye. Saboda haka sai zanto an halakar da duka mutane, in ya so kowa sai a tashe shi akan niyyarsa. Haka nan a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fataha Allahu min radmi ya'juj wa ma'juj mithla hadha wa aqada bi yadayhi. Wato Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan shamaki na tsakanin Yajuju da Majuju da mutane kwatankwacin haka, Annabi ya ƙulla 90 da hannunsa. Shine kamar yadda nuna muku kamar haka, shine abin da ake nufi da 90. Yajuju wa Majuju, kamar yadda muka ce, al'umma ce guda biyu, kuma su ma daga 'ya'yan Annabi Adamu suke, ba wata al'umma ce daban da aka yi halittar ta daban ba. Halittunsu irin namu ne komai da komai, sai dai su mabarnata ne. A hadisin da yake tabbatar da wannan, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama, a ranar gobe kiyama Allah zai ce ya Adamu, Annabi Adam ya ce labbaika wa sa'adaik, labbaika wa sa'adaik, ansawarka bayan ansawarka ya Ubangiji, da'a gare ka ya Ubangiji. Fayunada bi sautin ko fayunadi bi sautin, sai Allah ya kirawo shi da sauti wanda yake nuna maka Allah yana magana da sauti. Inna Allah ya'muruka an tukhrija min dhurriyyatika ba'than ila an-nar. Allah yana son ka fitar da wani dandazo daga cikin zurriyarka a kai su wuta. Ce wa ma ya rabbi wa ma ba'thun nar, wani dandazo kuma za a kai wuta daga cikin zurriyata? Sai a ce da shi min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'in, cikin dukkan mutum 1000 ka cire 999, waɗanda dubu ta za su tafi, ɗaya za ka bari ɗan aljanna. Fa'indahu ya shibu saghir. Jin haka sai kan yaro ya fashi, abin nan ya cika da furfura. Yau mai ja'alu wulidana shiba, saka yaro ƙarami sai furfura. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab Allah shadid. Duk wata mai ciki a ranar za ta yi bari, kaga mutane suna maye, suna tabbele kamar da suka shawu, ko ba shayuwa suka yi ba, kawai tsabar gigicewa ce da azabar Allah. An ce 90 a cikin 1000, 999 da su tafi ta ɗaya shine ɗan aljanna, kowa zai ji tsoro. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, wa ayyuna zalikal wahid, to cikin mu waye ɗayan? Sahabbai su ma suka fara tsorata. An ce cikin 1000 99, 999, 999 duk su tafi wuta, ɗaya tafi aljanna, to cikin mu wane ne ɗayan? Annabi ya ce abshiru, ku sha kurubinku, ku kwantar da hankalinku, ku yi albishir, fa inna minkum rajulan wa min ya'juja wa ma'juja alf.
A cikin waɗanda za a kwasa a kai wuta, mutum ɗaya ne daga cikin ku, 1000 kuma daga cikin Yajuju wa Majuju. Saboda haka kaga ashe min kulle hadabin yansilun, yawa ne da su, kasratul kathira. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halicce su don ya ceci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.